Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kaddari saduwanmu a cikin karatunmu wanda yake gudana a cikin wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 5 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 26 a cikin watan uku, shekara 2023. Muna jiya mun fara karatu a cikin suratul Fatiha, mun karanta aya ta farko da aya ta biyu da ta uku. Muna kan aya ta huɗu, lokaci ya mana halinsa. Me Allah ya ce mana?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah subhanahu wa ta'ala jiya ya koro da bayanai akan farkon sura wanda yake suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muka ce mutum tun da farko in kana neman wani abu wurin Allah subhanahu wa ta'ala, cikin ladduban addu'a ya kamata ka yabi Allah. Bayan ka yabi Allah subhanahu wa ta'ala, ka sake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Bayan wannan sai ka gabatar da bukatunka. Ɗaya daga cikin mutane ya zo yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan wasu bukatunsa. Ya daga hannu ya fara addu'a gaba ɗaya kai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ajila hada, wannan yayi gaggawa, saboda ba a roƙon Allah haka kai sai ka zo ka ce kawai ya Allah ka bani kaza, wannan rashin ladabi ne. In kana neman abu a wurin Allah, ya kamata ka tsaya da kyau, kai masa kirari, ka yabe shi da sunayensa sarkakakku da siffofinsa maɗaukaka, ka yabi Allah subhanahu wa ta'ala, ka zo ka kama kafa manzon Allah, ka yi wa manzon Allah salati. Bayan wannan sai ka gabatar da bukatunka, Allah zai biya maka bukatu. Ɗaya daga cikin sahabbai, manzon Allah ya gaishe ya daga hannu yana cewa ya Allah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yana maimaita wannan kalmar. Manzon Allah yake ka tambaye za a baka, ka nemi gafara za a gafarta maka. Kun gane ko? Waɗannan abubuwa ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kun gane ko? To waɗannan ayoyi da ya gabata daga kan alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duka sun ƙunshi yabon Allah subhanahu wa ta'ala da yi wa Allah alkawarin za ka bauta mishi ba tare da ka nema mishi abokin tarayya. Bayan wannan, kafin wannan, kamar yadda jiya ya gabata, sirrin suratul Fatiha shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka Ibn Qayyim ya ce, yake sirrin Duniya gaba ɗaya shine littafin Alƙur'ani. Sirrin Alƙur'ani suratul Fatiha. Sirrin suratul Fatiha shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Qayyim ya rubuta littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya faɗi sirrukan Fatiha da sirrukan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da dama cikin wannan littafi. Kun gane ko? To saboda haka duk wanda yana son a biya masa buƙata ya karanta suratul Fatiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu cikin musulmai wanda zai karanta suratul Fatiha da khawatim na suratul Baqara. Menene khawatim suratul Baqara? Amana rasul. Wadannan ba wani musulmi da zai karanta face Allah subhanahu wataala sai ya biya mai buƙata. Ku gane ko? Ka karanta Fatiha, ka karanta shi da yakini da ikhlasi, wallahi ka roki duk abin da kake buƙata Allah zai baka. To a nan bayan waɗannan kirari ya gabata, sai Allah yake ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ya Allah ka shirye da mu as-siratal mustaqim, hanya wanda yake madaidaici. Na ihdina siratal mustaqim, hanya wanda yake madaidaici. As-siratal mustaqim, ihdina as-sirata, as-sirata maf'ul lana ihdina, al-mustaqim sifa lana na as-sirata. Siratal ladina an'amta alaihim nabi badal ne aw atf bayan. Kun gane ko? Abinda ina nufi da siratal mustaqim shine ya Allah siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda waɗanda kai musu ni'ima ya Allah. Kun gane ko? A wannan juz'iyya na ihdina ma'anar shi shine shiriya. Ya Allah ka shiryar da mu, dullana wa arshidna, ya Allah ka shiryar da mu, wa waffiqna lis siratal mustaqim, kuma ka datar da mu hanya wanda yake madaidaici. Gane ko? Samu daidaito, ka samu hanya madaidaici, ka bi wannan hanya, dace ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka iya datar da kanka. Na saboda da yawa daga cikin mutane sun nufi alheri amma ba su sami alheri. Wani yana waƙa a masallaci, shi ya ɗauka wannan yana yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, amma kusa ta Allah yake. Ku gane ko? Wani yana wurdi, shi tsakanin shi da Allah wannan abin ba kusa ta Allah yake buƙata ba, yana yarda da Allah ne, amma kusa ta Allah yake saboda bid'a ne. Ku gane? Bai samu muwafaka. To samu hanya madaidaici sai da muwafaka, sai Allah subhanahu wataala ya maka dace, saboda ba hankalinka ba ne, ba wayonka ba ne. Ku gane ko? Shiriya daga Allah ne. Saboda haka ba abin da mutum musulmi yake buƙata kamar ya samu shiriya. Aka samu shiriya komai ya an samu komai. Ku gane ko? To wannan kalma ihdina, ya Allah ka shirye da mu. Alhidaya malama suka ce sun kasu kashi biyu. Akwai hidayatu tawfiq, akwai hidayatu dilala wal irshad. Wanda hidayatu tawfiq baya hannun kowa, hannun Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai yake. Shi kaɗai ne wanda zai iya shirye da manzon Allah baya iya, manzanni sauran manzanni ba su iya, sahabbai ba su iya wa malama ba za su iya. Allah kaɗai ne zai yi maka muwafaka wurin hidayatu tawfiq. Ku gane ko? Na jin wa'azi ba dalili ne na shiriya ba. A'a, ai za ka ji wa'azi kuma ka tashi ka wuce ba tare da ka fahimci wani abu ba. Ku gane ko? Yahudawa me suka ce? Sami'na wa asaina. Na Allah sai ya mana gargaɗi yake wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'una. Su tsakanin su da Allah sun ɗauka sun ji ne amma ba su ji ba, saboda Allah bai ba su muwafaka ba. Inda addinin musulunci ji kadai ne zai sa mutum ya samu shiriya, da Abu Talib ya samu shiriya. Ku gane ko? Wannan shiriya ta tawfiqi shine Allah subhanahu wataala bai bashi ba, shi yasa bai samu shiriya ba. Amma manzon Allah ya so shi da shiriya. Ku gane ko? To wannan ne Allah subhanahu wataala ya kore hannun manzon Allah hidayatu tawfiq.
Yake innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk inkurin da manzon Allah ya yi, Abu Talib ya samu shiriya ba a samu har zuwa lahaza na mutuwar shi. Manzon Allah ya shiga yana kwance kan gadon mutuwa, shimfiɗar mutuwa yake kwance. Manzon Allah yake ya ammi kul la ilaha illallah kalimatu uhajju laka biha inda Allah. Ya bafana, ka faɗi la ilaha illallah, zan kafa hujja da ka faɗi la ilaha illallah. Ku gane ko? Allah yake duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da ikhlasi baya ƙone shi da wuta. Da wannan zan kafa hujja. Amma daga ƙarshe Abu Talib yake huwa ala millati abi, huwa ala millati Abdul Muttalib. Shi ya yadda ya mutu akan addinin Abdul Muttalib. Kun gane ko? Manzon Allah ya matuƙar bakin ciki akan wannan. Mu ɗauki irin son shiriya da manzon Allah yake wa wannan bawan Allah bai samu ba. Mu ɗauki kisan Abu Sufyan ibn al-Harith, dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Abu Sufyan ibn Harb sirikin manzon Allah, a baban Ummu Habiba ba, a akwai Abu Sufyan ibn al-Harith. Wannan bawan Allah baban shi da Abdullahi baban su ɗaya. Al-Harith da Abdullahi da Abdul Muttalib da Hamza duka baban su ɗaya. Wannan bawan Allah irin makida da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, babu wani makida da bai wa manzon Allah ba. Amma daga baya Allah subhanahu wataala ya sa musulunci a cikin zuciyar shi, ya bi har ya zo wurin da manzon Allah yake lokacin da aka yi fatuhu Makka, lokacin da za a Hunayn. Kun gane? Yana bin manzon Allah, manzon Allah baya kula shi. Daga ƙarshe lokacin da Allah ya jarrabi sahabbai wurin yaƙin Hunayn, wa yawma Hunayn idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Lokacin da sahabbai suka gudu, wannan jarabta ne daga Allah. Manya-manyan sahabbai Allah ya jarrabe su sun gudu a wannan yaƙin. Amma Abu Sufyan ya kafu wurin manzon Allah, ya tsaya. Manzon Allah abin ya bashi mamaki. Duk da wannan bawan Allah yadda na riƙe shi, ashe ba kila ya zo da imani. Manzo Allah sai ya fara taitayi sa, ya fara bashi hankali. Sai ya ce wa Hamza, wane ne wannan? Ya ce, ya Rasulullah, afallahu amma salaf. Dan babbanka ne Abu Sufyan ibn al-Harith, ka yafe masa ya manzon Allah. Kun gane ko? Kaga shi ne ya biyo musulunci, amma manzon Allah yana takasan sai da karɓar musuluncinsa. Wannan kuma ana tallan musulunci zuwa gare shi, ya ki karɓa. Inda shiriya ka kaddara a hannun manzon Allah yake, shiriya ƙwaya ɗaya ne tsakanin Abu Talib da Abu Sufyan, wa zai bawa? Abu Talib zai bawa. Amma shiriyar ba a hannunsa yake ba, shiriyar ta. Shi yasa Allah ya kore wannan shiriyar a hannunsa. Yake innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk yadda ka so mutum da shiriya, in ba Allah bai buɗe zuciyar shi ba, in Allah bai mishi muwafaka ba, bayanin ka bai sa mutum ya fahimta. Kun gane? Saboda haka kar ka zabi mutane wurin aikin addini, kai da wanda ya zo. Magana ya kare. Kai da wanda ya zo shi ke. Kar ka bi mutum sai ka aza mishi wani. Wannan shi ne tsarin musulunci. Kun gane ko? Saboda abin kai kana duban wane fa ya kamata ya yi wannan aikin, amma kuma ba shi ya kamata ya ba a wurin Allah. Ya za ka? Ku gane ko? Kalmar hidaya ta biyu shine hidayatul dalala wal irshad. Shine wanda Allah ya ce wa manzon Allah, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na kana shirya zuwa hanya madaidaici. A can aka ce shirya ba a hannunka yake ba, a nan aka ce kuma kana shirya su. To wannan shirya shine hidayatul dalala. Kai bayani, kun gane ko? Kai bayani iya yadda mutane za su fahimta. Ko fa zakkir innama anta muzakkir, ko ba haka ba? Kai gargaɗi kawai, kai mai gargaɗi, amma lasta alaihim bi musaitir.
Kun gane ko? To saboda wannan abin da ya kamata a mutum ya yi, musamman talibin ilimi, shine ka yi bayanin abin da kake da shi. Bayan nan sai ka kai tawakkali ga Allah. Ku gane ko? Sa wannan bayanin da kai a zuciyar mutum yana hannun Allah, tunda manzon Allah ba bai samu. Ku gane ko? Inda shiriya a hannun mutum yake, da Annabi Ibrahim alaihi salam ya bawa babansa shiriya, Azar. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al-muqinin. Duk bayanin da ya baban shi bai fahimce shi. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Daga ƙarshe sai ce qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Gane, ina ganin baka ƙaunar gumakan da nake bauta. Abin da aka zarge shi kenan. Aragibun anta an alihati, shin kai yanzu bayanan kamar ke nuna kamar baka ƙaunar Allah da nake bauta ya Ibrahim? Aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Kaga shiriyar ba hannunsa ya so shi da shiriya ya yi masa bayani, amma sakamakon bayani ya me ya kasance? Ya nuna bai karɓa ba da zai iya. Inda shiriya a hannun annabawa yake, da Annabi Nuhu alaihi salam ya shirye da ɗansa. Gane, duk bayanin da ya yi masa, abun ma da ya zo ƙarshe yake masa ne na ya bunayyar kan ma'i, yake ya bunayyar kan ma'i, yake ne wala takun ma'al kafirin, irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Yake sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma. Lahza na ƙarshe yayi amfani da wannan damar, duk wani abin da yayi na kafirci yana son shi da shiriya ya sa ka zo ka hau tare da iyalana, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance tare da kafirai. Yake sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, yake zan haye kan wannan duwatsu, wannan duwatsu din na hayewa baya samu. Yake la asma al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahum al-mawj wa kana min al-mughraqin. Gane eh na daga baya ma ya kifa, amma ya zo ya nace yake wa Allah ne shi Annabi Nuhu alaihi salam, inna ibni min ahli, inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haq wa anta ahkamul hakimin. Allah yake to abun yanzu ya kamata a gargade ka. Kala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Gane, daga baya yake inna ibni min ahli, ya Allah kai mun alkawari zaka iya min iyali, kuma ɗana ai iyali na, ya aka yi shi kuma zai je cikin waɗanda za su halaka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake innahu laysa min ahlika, ai shi baya cikin iyalanka, innahu laysa min ahlika. Kaga yanzu wannan bayanin in aka ce ɗanka baya cikin iyalinka, innahu laysa min ahlika salihah. Ku gane ko? Ai da ban muka ce akwai mahzufa cikin Alqur'ani, cikin iyalan da sun cancanci shirya ne baya ciki. Ku gane, baya cikin nagartattun iyalanka, saboda haka halaka zai yi. Ku gane ko? Na innahu amalun ghayru salih, ai amila amalan ghayra salih. Kun gane ko? Dole sai an yi takdiri.
Innahu amal, shin aiki ne shi ɗan? Amalun gairu salih, shi ɗan ba aiki na gari ba ne. Kun gane ko? Menene ɗin ba aiki na gari ba ne? Ai alwalad min zar'i abihi ko? Shi annabi Nuhu alaihi salam shi ya haife shi, shi yayi rashin nagartar, a aikin zai koma zuwa kan shi ne. Innahu amila amalan ghayra salih, shi yayi aikin da ba na gari ba. Saboda haka fala tas'al lima laysa laka bihi ilm. To wannan mahallin shahid shine yani shiriya ta tawfiki baya hannun annabawa, amma hidayatul dalala suna kan yi wa kowa, suna kan yi wa iyalansu. Ku gane ko? To saboda wannan shine abin da kake nufi a nan, kalmar ka cewa ihdina siratal mustaqim, bukatuwanka na farko shine hidayatul dalala, hidaya at-tawfiq. Na buƙata ta farko da kake gabatarwa Allah shine hidayatul tawfiq, Allah ya maka muwafaka wurin neman yardarsa. Kun gane ko? Kamar yadda jiya muka yi bayani, yani a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wai ta'ammaltu du'a wa ta'ammaltu anfa ad-du'a fa idha huwa su'alu al-auni ala mardatihi subhanahu wa ta'ala. Ina na yi bincike, na yi nazari akan addu'a da ya fi kowane irin addu'a, sai na samu mutum ya nemi agaji Allah ya masa muwafaka wurin neman yardarsa. Kun gane? Ka nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya maka muwafaka kullum kai cikin neman yardar Allah kake. Idan Allah ya maka muwafaka, wannan ya fi kowane irin addu'a da za ka yi. Kun gane ko? To saboda ka gani yanzu kamar bayan waɗannan yabon Allah da kuma yi masa alkawari, abin da muke buƙata shine shiriya. Shi yasa kawai muka gabatar da shi, muka ce ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shirye da mu as-sirata, hanya wanda yake al-mustaqim, wanda yake madaidaici. Kun gane ko? Hanya wanda yake madaidaici. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Kun gane ko? To waɗannan yani su ne hanya wanda yake daidai, shi ne hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun gane ko? Duk wani mutum, kowane irin hanya da mutum ya ɗauka a sunan addini, wannan hanyar idan ka fahimci ya saba wa hanyar manzon Allah, to ba hanyar shari'a ba. Kun gane ko? Hanyar manzon Allah kaɗai ne hanyar shari'a. Bayan aiko da manzon Allah, ba wani mutum da zai yi iddi'ai akan cewa shi yana kan shari'a ko ba annabi ne. In ya hada zamani da manzon Allah, dole ya bar nashi annabtan ya bi da manzon Allah. Kun gane ko? Annabi idan ya rayu da manzon Allah bai bi manzon Allah ba, bai shiga aljanna. Balle ni da kai. Duba irin alkawari da Allah ya ɗauka wurin manzanni. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Kun gane ko? Annabawan fa sai da Allah ya tara su ya ce, zan ba ku littafi da manzanci, amma idan manzon ƙarshe Annabi Muhammad in ya bayyana, za ku bar nashi, za ku bar naku ku bi nashi. Kun yarda? Sharadin ba su manzanci fa sai sun yarda da Annabi Muhammad. Wannan shine al'aqsu bil ihtiyar. Mai yiwuwa kuna cikin da'awa a canja program, don Allah ya kullahu ma ya sha'u wa yuthbit. Aka ce shine annabin ƙarshe, ba mamaki Allah ya canja wannan abin. Kusan kana cikin da'awarka Annabi Muhammad ya bayyana. In hakan ya faru, to an sauke ka daga manzanci. Kun gane? An sauke ka daga manzanci. Dole yanzu zaka zama sahabi ne a matsayin ka na manzo. Annabi Isa alaihi salam shekarunsa bai kammala ba, saboda fitintunin Yahudawa Allah subhanahu wataala ya daga shi sama.
Bal rafa'ahu Allah ilayhi ko wa kana Allahu azizan hakima. Duk kararrayi da suke yi ba gaskiya ba ne, Allah ya daga shi ne. To akwai shekaru da bai kammala ba cikin rayuwar shi, dole za a sauke shi ya zo ya kammalu, ya zo ya cika wannan shekaru. Ku gane ko? Yana ya zo ya yi aure har ya haihu. To wannan shekaru da zai zo ya yi, zai sauka ne a matsayin sahabin manzan Allah, mabiyin manzan Allah. Kun gane ko? Shi yasa a malaman da suke rubuce-rubuce akan tarajin na sahaba suka ce, wane ne wanda cikin sahabban manzan Allah wanda ya fi kowanne ɗaukaka? Shi ne suka ce Annabi Isa alaihi salam. Ku gane ko? Shi ya hada abu biyu ne, ya hada manzantaka da annabtaka da kuma sahabtaka, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi. Ku gane ko? Allah ya bashi addini da littafi, yayi da'awa, ya zo kuma yayi da'awa a ƙarƙashin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daraja biyu ya hada. Saboda haka cikin wannan mabiyan manzan Allah ba wanda ya kai shi daraja. Haka wasu malama suka ce. Kun gane ko? To ka gani su annabawan kansu idan suka zo suka riski da'awan manzan Allah, nasu saukakke ne, za su bi na manzan Allah. To saboda haka ni da kai kar mu yi rudu, kar mu ɗauki akwai wani abu da manzan Allah bai san shi ba kuma zai zama shiriya, wai addini. To addini dole manzan Allah ya rajista. Kun gane ko? Ma min khairi, manzan Allah da bakin sa wai ma min khairi yukarribukum ila aljannati wa yub'idukum anin nar illa wa qad bayyantuhu lakum, wa ma min sharrin yukarribukum ila an-nar wa yub'idukum ila aljanna illa wa qad bayyantuhu lakum. Na'am. Wai babu wani alheri da zai kusance ku zuwa ga aljanna, zai nisance ku daga wuta, face wallahi sai na yi muku bayani. Babu wani addini da babu wani abu da ban yi muku bayani ba samsa, duka sai da na yi muku bayani. Babu wani sharri da zai kusance ku zuwa ga wuta, zai nisantar da ku daga aljanna, face sai da na yi muku bayani. Kun gane? Babu wani abu da manzon Allah bai bayani. Saboda haka duk wani abu da za ka kirkiri a yanzu a matsayin addini, ka zo ka faɗa wa mutane su aikata, manzon Allah da sahabbai ba su san shi ba, ka tuhumi manzon Allah ne akwai abin da ya ɓoye. Haka Imam Malik ya ce, man ibtada bid'atan fa yaraha hasanan faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Na'am. Duk wanda ya kirkiri wani bid'a a sunan addini, ya ce ai wannan yana da kyau, ai salatin manzon Allah ne. To salatin manzon Allah ina ga wanda shi ya koyar a bakinsa, da bai ishe ka ba kai zaka koya wa mutane taka. Abin ba babu hankali a ciki. A matsayin addini yanzu ka bar na manzon Allah ka bi na wani, akwai cikin hankali cikin wannan? To kominka sai ka bi ta manzon Allah, ka futa duniya da lahira. To duk wanda yake kiri wani bid'a, ya duba kamar wannan bid'an ai tana da kyau, bid'a hasana, fa kada zama anna Muhammadan kana risala. Ya riya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ci amanan da'awa da Allah subhanahu wataala ya bashi, bai isar da wasu abubuwa ba da aka bashi, ya toye, ya ci amanan Allah, abin da ka tuhumi manzon Allah da shi. Kun gane ko? To saboda haka ya yi uwana, shiriya yana tafarkin manzon Allah ne. Kun gane? Manzon Allah yake taraktukum ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yake kalkamar yawmal badr, saboda a ce ai maka gwari gwari, kalkamar yawmal badr, na bar ku akan hanya mai kyanke fara kal, ba wanda zai bace akan wannan hanya sai dai batacce. Wannan hanya manzon Allah yake kaman daren shi da ranar shi duka babu bambanci, kaman dare ne na 14, daren 14 ya haske sai. Kun gane ko? To haka manzon Allah ya ce. Saboda ka yayin uwana, shiriya mu dinga laluban shiriya ta farki manzon Allah. Kullum abin da kake roƙon Allah a cikin sallar kake, ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu as-siratal mustaqim, hanya wanda yake madaidaici. Kun gane ko?
Hanya madaidaici shine hanya wanda yake babu rufa-rufa a cikinta. Kun gane? At-tariqul wadih, wanda yake hanya mikakke, alladhi la iwijaja fihi wa la inhirafa al-musilu ila jannati, hanyar da in ka bi direct zai kai ka aljanna. Kun gane ko? Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce akwai alaka tsakanin wannan asirat da asirati da Allah zai kafa shi ran tashin alkiyama. Iya gwargwadon miƙewanka akan wannan siratin ta shiriya ta farkin manzon Allah, to iya dacewanka akan wancan siratin kenan. Iya yin tangal-tangal ɗinka akan wannan siratin. Kun gane ko? Eh na, ka ba kiɗi ta ba karatu, haka aka ce ko? Eh na, ka ba kiɗi ta ba karatu. In haka kake, to ran tashin alkiyama wancan siratin sai ya baka wahala. Kun gane? Wata rana a miƙe, wata rana kuma ai shirme. Wannan ba shiriya ba ne. Kun gane? Shiriya shi ne kawai a san ka da hanya ɗaya. Babu mujamala wurin bin sunna. Kowa in ya saba wa sunna za a taka masa birki. Kun gane? Na, babban mai gidanmu shi ne wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda yana da garantin ba ma iya saba masa sai dai manzon Allah kaɗai. Shi ba ma saba masa. Kowa kake, in dai abin da ka kawo ba shiriya ba ne, zai yi a bar maka shi. Wannan shi ne shiriyar da ake so. Ka zama haka. Kun gane? Eh na. Ba wanda za a bi shi, a yi mishi biyayya mutlak sai dai manzon Allah kaɗai. Kun gane? Maluma za a yi musu biyayya iya alherin da aka samu tattare da su. Iya sharri da ya bayyana gare su, za a yi kaffa kaffa da su. Kun gane? Eh na. Abdullahi dan Abbas yake, idan za ku bi, ku bi waɗanda suka mutu. Kun gane? Fa innal hayya la yu'manu alayhi. Ba a cewa mutum in yayi shiriya akan shiriyar za a shi. Amma ba a cewa duk abin da yayi ina tare da wani, a ba masa haka. Kun gane? Ba wanda ba a saba masa. Ba mun mamaki ba ne a ce an saba wa Imam Malik, Imamu Darul Hijra. Amma akwai fata wanda yanzu za mu karanta mu ce, a wannan na Malik za mu iya bari shi mu bi na manzon Allah. Su ma abin da suka faɗa kenan. Duk lokacin da shiriya ya bayyana gare ku, Imam Malik ya ce, ku bar nawa ku bi na manzon Allah. Kun gane? Ba wanda ba a saba masa, haka Imam Malik. Ba wanda ba a saba masa, sai dai wanda yake kwance a cikin wannan kabari. Ma minna illa raddun wa mardud, illa sahibu hadha al-qabr. Kun gane ko? To saboda wannan asirat, iya miƙewanka akan siradi a nan duniya, iya siyawanka akan siradi ran tashin alkiyama. Kun gane ko? In kana so ka wuce kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wasu kamar walkiya ne wuce wasu a kan siradi. Ka san walkiya ne, kana ganin kawai ya riga ya wuce. To kamar haka yake. An zo kan siradin, su ma da kansu ba su san yaushe ne suka wuce siradin ba. Kun gane? An zo kawai sun ga siradin, sun ga kansu sun haye. Waɗannan mikakku kan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minhum. Kun gane ko? To shine kullum muna roƙo. To kar ya zama kuma kullum kana roƙon Allah ka samu shiriya, amma kuma aikinka baya nuna haka. Kun gane ko? Kullum kai ne kana neman shiriya, ka samu mikewa kan sirati, kan hanya madaidaici, amma kuma ba abin da kake fada da shi kamar hanya madaidaici. Ba abin da kake fada da shi kamar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Ra'ayi bata ne. Kun gane? Son zuciya bata ne. Duk lokacin da ka fahimci kana da son zuciya, ka tuba ka koma zuwa ga Allah ka bi gaskiya. Kun gane ko? Son zuciya fa Allah ya kira shi shirka ne. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di afala tadhakkarun. Son zuciya, mu bar son zuciya, mu bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Kamar ka ce, ya Allah ka shirye da mu hanya wanda yake madaidaici. Wani hanya ne? Siratal ladina an'amta alaihim. Hanya wanda Waɗanda kai musu ni'ima, waɗanda kai musu ni'ima, ya Allah, ka shiryar da ni hanyarsu. Malama suka ce, me yasa ne aka kawo rufka saliha a nan? Abokai wanda ka zaba ma kanka, abokai wanda kana neman ka kasance tare da su. Kun gane ko? Wasu mutane ne da Allah ya riga ya musu ni'ima, kana roƙon Allah subhanahu wataala kai ma wannan ni'iman da ya musu, kai ma Allah ya maka wannan ni'ima. Kun gane ko? Ni'ima ta me suka samu su? Ni'ima ta shiriya suka samu. To kai ma yanzu kana roƙon Allah subhanahu wataala ya maka irin wannan ni'ima ta shiriya da su suka samu. Kun gane ko? To saboda haka ashe idan cikin jama'anka ko a anguwanka kai da sauran mutane kun sha bamban, kun gane, kai wane da halin shi, to gashi abin da kowa yana yin, me yasa baka yi? Abin mamaki ba ne. Daman ai ban kinsa kaina saboda in bi mutanen da muke tare. Ina roƙon Allah ne in bi mutanen da suka gabata. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu fa inna tashabbuha bil kirami falah. Kun gane ko? To waɗannan mutane da suka gabata, idan halayyarsu, ɗabi'unsu ya zo daidai da mutanen da kuke tare, ba bi hawa. Ku gane ko? Mutanen anguwanka, mutanen garinka, wanda kake kasuwanci da su, wanda suke cikin ma'aikatanku, dukansu ba lalle ne ku yi abu ɗaya ba, in dai ba su ma suna son su bi abin da kai kake bi ba. Kun gane ko? Saboda haka ba abun mamaki ba ne mutum ya samu kanshi cikin gurba. Kun gane? Ya samu kanshi cikin gurba, ya zama abun mamaki cikin mutane. Kun gane? Ya zama irin aurenka, irin zanen sunanka, irin jana'izanka, zamantakewanka, sallanka, addu'anka, komi ya yi daidai da na manzon Allah. Kun gane? Yawanci mutane sun fahimci gaskiya, amma idan suka bi bayansu sai su kasa aiwatar da wannan gaskiya da Allah ya fahimtar da su. Kun gane? Ko ba dalili ba? Kun gane? Abu biyu fa, ya dan uwa, sai wanda Allah yake son shi da alheri zai samu duka biyu. Na farko, fahimtar gaskiya. Ba kowa zai fahimci gaskiya ba. Abu na biyu shine idan gaskiya da ka fahimta ka samu istikama a kai. Gane? Ya fi ma wuya ga fahimtar gaskiya. Gane? Mutane da suka fahimci gaskiya kaɗan ne, kuma cikinsu waɗanda suka yi istikama kaɗan ne. Gane? Ya san gaskiya, ba abin da bai sani, amma idan ya ce zai bi gaskiyar, ai bai samu kuɗin fatiha. Gane? Bai samu kuɗin fatiha. To kai yau zurfin tunani, kai malam ne, kana ba da sallah, abin da Allah ya baka, wanda Allah ya bashi dukiya da zai baka kuɗin fatiha ko kuɗin zanen suna ko kuɗin fidiya. Kun san fidiya ko? Ba ku sani ba. Ana karɓar kuɗin fidiya a ina lokacin da muna yara. Idan babanka ko ummanka ta rasu, akwai kuɗin da za ka ba wa malam, za su cece ka daga wuta. Ba gane ba? Dole ne ko baka da shi sai kai wa babanka fidiya, sai ko a kira ka mara albarka. Kun gane ko? To wai da duka sai mu zo yanzu wanda zai ɗauki kuɗi ya kawo maka, kai kana duban yanzu idan ka miƙe kan sunna ba za ka samu taro da kabo a hannun mutane ba. Jamil jiddan. Su waɗanda za su kawo maka kuɗin sai da sun yi limanci, sun yi malanta tukuna suka samu. Ashe ko idan ko da ma baka yi limanci ba, za ka iya samun kuɗin. Hanyar limanci da karatu shine ina yawan faɗa wa mutane, wallahi in kuɗi nake nema ba zan yi malanta ba, wallahi ba yadda zan yi. Na san kamar hanyar karanta ba hanyar samun kuɗi ba ne. Wallahi za ka iya wahalar da kanka.
Ina ga hanyoyi na samun kuɗi ba sa ba ka ƙirguwa. Ka zo kuma ka ba wa kanka wahala. Hanyar da ba a samun kuɗi, kai kuma kake sai ka samu wani abu. Ku gane ko? To saboda haka abu biyu ya kamata mu fahimta. Karka ɗauka ka san gaskiya kawai shi kenan, kai ka san gaskiya, ka san sunna, ka san tafarkin manzon Allah, kawai ya wadatar, wadatar. Shin kana aiki da abin da ka sani? Ba ka barin abin da ka karanta ka bi na mutanen anguwanku ko na mutanen masallacin ko na mutanen kasuwa ko mutanen ma'aikata? Ba ka yi haka? Shi ne abin tambaya. Saboda babu amfanin sanin gaskiya in ba a aiki da shi. Shi ne abin da aka umarci manzon Allah: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Na ka tsaya ka jajirce akan abin da aka maka umarni ya manzon Allah da waɗanda suka tuba tare da kai, sahabbanka. Kun gane? Istikama, istikama shine shiriya, sanin gaskiya kuma ka tabbata akan gaskiya. Innal ladina qalu rabbuna Allah, ya ce, thumma istaqamu. Waɗanda suka ce Allah shine mahaliccin, sun fahimta. Bayan wannan, thumma istaqamu, suka jajirce akan wannan abin da suka, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku gane? Wannan abin ne maluma suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah kai istikama yadda muka maka umarni, sai da kan manzon Allah ya farfara irin wannan ayoyin da makamancin su. Kun gane? To sanin shiriya yana da muhimmanci da kuma tabbatuwa akan shiriya. Kun gane? Saboda ba yadda za ka yi, kowane anguwa, kowane gari, duk wani da ka ji za ka je, masu sayewa kan shiriyar su sun fi kaɗan. Ba yadda za ka yi. Ba yadda za ka yi. Ai yawa ba shi da dalili ko ba yawa, in dai yawa ne abun bin ka, ai ba za ka yi musulunci ba, ko ba? Ina to cikin musulunci ka cire 'yan shi'a, ka cire 'yan tare, ka cire 'yan bid'a, ka cire sufaye, wanda duka sun karkace, sun yi hanyar, sun bar hanyar matsalar su. Shi ne magana mafi gaskiya. Mun gane? Ina waɗanda suka siya kan sunna, suka ce su ahlu sunnan kansu, ka zo ka yi tafiyas su waye suka yi sunnan gaskiya? Inda manzon Allah yana raye zai ce wannan ya siya kan abin da nake. Zamantakewan shi, zaman shi, gidan shi, yayan ƴaƴan shi, matan shi. Kun gane? Kai ma ka san kamar siyawa kan addini dole za ka kafu kai da iyalanka. Kafuwanka kai baya wadatar su, sai ka kafu, ka kafar da iyalanka. Ku gane? Malami ne, gashi ayoyin hijabi duka ya sani, amma matar shi za ta iya fita babu hijabi, ta fi ƙarfin shi ko a'a? Haka yawancin matan anguwa suke, shi yasa ya ba wa kansa uzuri, Allah ya sa. Amma Allah ya kira shi, ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yu'zain. Matan shi za ta iya fita babu hijabi, ƴar shi balagaggiya za ta iya fita babu hijabi. Kar ku ɗauka mayafi da ake kawai mutum ya ɗauki mayafi ya sa a kai kawai shi ne hijabi. A wannan shi ne hijabi. Ka je ka karanta hijabi, sharuɗan hijabi, ka je ka karanta littafin Aljilbab ko na Bakar bin Abdullahi Abu Zaid. Na ka je karanta ka gani. To waɗannan abubuwa ya kamata mutum bayan ka fahimci addini, ka tsaya kan addini, ka jajirce, ka roki Allah ya tabbatar da kai. Kuma duk.
Ka daina duban waranka, abokanka da waɗanda kuke tare, ba su ne waɗanda za ka wanzana gaskiya da su. Kun gane, a nan aka ce siratal ladina an'amta alaihim, waɗanda kai musu ni'ima. Dama shi kake wanka. To ka dinga lalube hanyar tafarkin sahabban manzon Allah. Kun gane, su ne shirye. Duk ayoyi da aka yi bayani akan shiriya da mumintaka da gaskiya da aljanna, a kansu aka yi magana. Mu bi za mu. Kun gane, saboda haka hanya waɗannan mutane su muke guda. Siratal ladina an'amta alaihim. Kun gane ko? Su waye? Allah ya ce, "Wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika. Hanyar annabawa, duk wanda ya bi Allah da manzansa, ya yi musu cikakken biyayya, Allah yake yana tare da waɗannan mutane. Ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su waye Allah ya musu ni'ima? Su ne annabawa, su ne siddiƙai, waɗanda darajarsu kawai ba annabi kaɗai ne ya dara musu. Kun gane? Wa ummuhu siddiqatu kana ya'kulani. Ita ba annabi ba ne, amma ta kai manzila na siddiqiyya. Kun gane? An kira Abubakar da Siddiq, an kira fa Aisha da Siddiqatu binti Siddiqa. Kun gane? Eh, to waɗannan da su kake fatan ka samu zama ran tashin alkiyama. Kun gane? Wa siddiqina wa shuhada, waɗanda suka yi shahada wurin yaƙi, wa salihina, da kuma nagartattun mutane wanda suna aiki irin aiki da suna aiki na gari wanda ya cika sharuɗai guda biyu, al-mutaba'a wal ikhlas, al-ikhlas wal mutaba'a. Duk aiki da suke yi suna yin shi saboda Allah, kuma suna bin manzon Allah cikin ayyukansu. Ku gane ko? Eh na. Saboda haka ya dan uwana, abin da ka raina ne nake magana a kai. Abin da kai ka raina kana duban ba komai ba. In dai wannan abu addini ne, to kai shi irin na manzon Allah. Kun gane? Yau ka kaddara ai maka haihuwa a gidanka. Manzon Allah shi ai mishi haihuwa? Ha? Akwai Ahkamul Mawlud na Nasir Albani. Ka karanta wani irin shagali manzon Allah ya lokacin da an mishi haihuwa. Haihuwa addini. Al-aqiqa, ka je ka karanci babu abwabul fiqh. Malama sun ajiye babu aqiqa ko ba? Inda zan yi shi aka da za ka yi shi aka, ko za ka yi shi yadda a unguwarku yake ko ake ko a masallacin ku ake yi. Da malama ba su rubuce rubuce a kai ba. Ku gane, kar ku shiga cikin ku, kar ku rudar da kanku. In mu sunna ne sunna, kuma yan bid'a ne sai yan bid'a. Babu sunna bid'a. Ku gane, in sunna ne sunna kawai. Komin ka sunna, auren ka sunna, sunan ka sunna, zamantakewar ka sunna, makokinka idan aka maka rasuwa makokinka sunna. Na babu bid'a. Waɗannan abubuwa da ka raina su ne muke magana a kai. Kun gane? Kuma duk duniya bayan shirka ba zunubin da ya kai bid'a. Kun gane? Ba zunubin da ya kai bid'a a duniya. Bayan mutum ya bar shirka, babu zunubin da ya kai bid'a. Saboda shirka shiga haƙƙin Allah ne kai tsaye, kuma bid'a shiga haƙƙin manzon Allah ne kai tsaye. Ku gane? Duk haƙƙi da za ka shiga babu haƙƙin da ya kai waɗannan haƙƙoƙi guda biyu. Ku gane ko? To shine muna roƙon Allah, siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah, hanya waɗanda kai musu ni'ima, shi muke bida ya Allah. Kun gane ko? Siratal ladina an'amta alaihim. Bayan wannan, an san kaman ai akwai shiriya akwai bata. In dai za ka roki Allah ya shirye da kai, ya kamata kuma ka roke shi kar ya batar da kai. Kun gane? Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wanda Ya bar shi batacce, babu shirye da shi. Saboda haka sai ka shiga cikin taitayinka. Na gairil maghdubi, ya Allah, ban da hanyar waɗanda kai musu fushi, wala dhalin, ban da hanyar batattu. Ya Allah, ka kiyaye ni kar in bi hanyar Yahudawa. Duba fa, kullum cikin sallah mutum sai da ya roki Allah, Allah ya shirye da shi, kuma Allah ya raba shi da Yahudawa, Allah ya raba shi da Nasara. Kuma a duniya ba abin da yake burge shi kan kuma Yahudawa da Nasara. Al'adar shi, tabi'un shi, zamantakewar shi, gane, duka ya bar ma al'ada irin tashi, ba al'ada da yake burge shi kamar al'ada ba Yahudi ko ba Nasara. Kun gane ko? Saboda wannan, a Yahudawa sun san gaskiya, bayan sanin su da gaskiya sai suka kafa cewa gaskiya saboda son zuciya. Kun gane? Sun san gaskiya, Allah ya sanar da su gaskiya, amma bayan sanin su gaskiya sai suka bijirewa gaskiya, suka bi son zuciyarsu. Waɗannan mutane suna da wuyan sha, saboda batattu sun kasu kashi biyu. Akwai batacce wanda yake ya san gaskiyar, amma saboda wani buƙatar shi ya ɓoye gaskiyar, ba wai bai sani ba. To babu wani bayani da za ka yi ka fahimtar da shi, saboda ai dama ya san gaskiyar yake ne. Akwai batacce, shi ya ɗauka abin da yake kai shi ne gaskiya. To wannan yana da dama-dama, lokacin da kilan abin da bai sani ba ya zo ya san gaskiyar, kilan zai bar wannan batan ya koma zuwa gaskiya. Shi yasa ka duba musuluntan na Kirista da musuluntan Yahudu, wanne ya fi yawa? Na Nasaru su sun fi musulunta, saboda su batattu ne, sun ɗauka abin da suke kai gaskiya ne saboda rashin ilimi. Kun gane ko? Shi yasa su shiriyarsu yana da ɗan gumma da shiriyar Bayahudi. Bayahudi shi yake ne. Kun gane ko? Saboda wannan ne yana da hazari malami ya bar tafarkin Allah. Kun gane ko? Saboda duk lokacin da malami ya bar tafarkin Allah, ba abin da zai fara fada da shi kamar gaskiya. Kun gane ko? Kawai in kai ya ganka, kai ka riki gaskiya, kai abokin gabansa. Saboda asirinsa zai tonu. Allah shi yasa ya kira shi fa mathaluhu ka mathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ba da zaka yi ka kuɓuta. Ina ruwan kare da taba shi, ko ba haka? Shi ko baka taba shi ba sai maka haushi, ko ba haka? Aina ba sai ka taba kare tukuna zai maka haushi ba in ya tashi. To haka malami da ya bar gaskiya yake. Kun gane? To saboda wannan, ba abin da yake da hazari kamar malami ya bar tafarkin gaskiya. Shi yasa Ibn Kathir cikin littafinsa na tafsiri ya ce malami in ya bar gaskiya ya zama ba Yahudin wannan al'umma. Kun gane? Malami in ya bar gaskiya ya fi zama ba Yahudin wannan al'umma. Kun gane? Na. Saboda wannan, aka gabatar da al-maghdubi alaihim akan wala dhalin. Saboda na farko su Yahudawa sun san gaskiya suka yi. Abu na biyu, gaskiya ya zo musu kafin ya zo wa Nasaru. Abu na gaba, su ne suke kusa da manzon Allah akan Nasaru. A Madina babu ba Nasara ko ba? Nasaru suna Rum ne da su Sabiya da su Najran, wuraren nan ne suke fita suke zuwa Madina. Amma Nasaru cikin garin Madina suke. Sun ma san gaskiyar, saboda ma kiran manzon Allah ne ya haɗe su a Madina. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Da'awa da ma suke yi suna wa'azi da littafin Attaura, shi ma sun daina gaba ɗaya. Ku gane? So me yasa? Saboda zuwan manzon Allah, saboda zuwan littafin Alqur'ani. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi. Ka roki Allah, wallahi Allah ya tabbatar da kai, amma ba haka ba, abu ne da kake fada a bakinka, amma an zo wurin aiki sai ka ja da baya. Kun gane ko? To saboda wannan Allah subhanahu wataala ya gabatar da yani batan neman sani daga batan Yahudawa akan neman sani daga batan Nasara. Kun gane ko? Ghayr maghdubi alaihim wala dhalin. Al maghdubi alaihim sune Yahudawa, kamar yadda Allah yake: kul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Kun gane ko? Ina shin bazan sanar da ku ba, bazan faɗa muku ba, bazan faɗa muku wani abu da ya fi wannan sharri ba, abinda kuke kai a yanzu ku Yahudawa? Ai man la'ana Allah, wanda aka ce Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, ya masa fushi, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, an sanya birrai da aladu aladu cikin su, an yadda su birrai da aladu. Kun gane? Ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil. Gane? Wannan waɗannan mutane suna burge ka, kai ma kana so ka zama birrai ne, ko kana so Allah ya mai da kai alade? Gane? Ai a duniya ba wanda yi wa Allah rashin kunya kamar ba Yahudu. Wallahi babu shi, ba wanda Allah yi wa rashin kunya. Duba ba mutanen da suka ce arina Allah jaharatan fa, sahabban Annabi Musa ne, ba ga maganar mutane ne, sahabban suka ce wai arina Allah jaharatan. Gane? To saboda wannan Yahudawa su matattu ne. Kullum muna neman sani a wurin Allah subhanahu wataala ya sare mu, Allah ya sare mu da bin tafarkin su. Wala dhalin, su kuma nasaru ne, su ba shi ba su da mai ilimi. Menene yafi jahilci a duniya? Kai da aka sauke maka manzo, manzon ya rayu a tsakaninmu har manzon ya rasu ko aka dage shi zuwa sama, ba ka da wani abu da ka rubuta a matsayin hujja cikin da'awa da shi. Wasu da ba su cikinku sun ji labarin annabinku da ba su rayu tsakaninsu ba, su za su rubuta muku littafin da'awa da ya yi a tsakaninku. Kun san littafin Bible ba Nasaru suka rubuta ba, Yahudawa su suka rubuta littafin. Wani ne jahilci ne wannan? Wayannan ba su suke yakan su ma sun yi yunkurin ma batar da manzon naku, sun nema ma su kashe shi, sun ce ma sun yi masa sharri ma suka ce shi ma shi ne. Waɗannan mutane za su rubuta alheri? Daga wannan kaɗai ya isa jahilci. Kun gane ko? Wanda Allah ya mashi batacce ba yadda zai yi ya shirya. Kun gane ko? To shi ne anan Allah yake wala dhalin, Allah ka shirye da mu, kar mu bi hanyar waɗannan mutane. Kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Gane? Eh, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su sun ɗauka nagarta suke yi, bin Allah suke yi, amma kuma su batattu. Kun gane ko? Wannan shine ƙarshen Fatiha. Insha Allah za mu iya mu takaita nan. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Barakallahu fikum.